من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tabarkanmu da saduwa a wannan safiya ta Asabar, yau 6 ko? 6 ga watan Sha'aban, shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya zo daidai da 20 ga watan uku shekara ta 2021 miladiya. Domin da muka saba, yau muna karanta littafin Mukhtasar Sahih al-Bukhari. Muna nan cikin Kitabul Jihad. Za mu tashi babu ƙaunin Nabi sallallahu alaihi wasallam uhillat lakumul ghanaim. Babin faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko wannan al'ummar an halatta muku ganima, mana ganima da ake samu wajen yaƙi halal ne ga wannan al'ummar, haramun ce ga al'ummar da suka gabata wanda aka wajabta musu yaƙi, in sun samu ganima ba sa ainihin ci. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam غزا نبي من الأنبياء فقال لقومه لا يتبعني رجل ملك بضع امرأة وهو يريد أن يبني بها ولما يبني بها. Yace wani annabi cikin annabawa ya yi yaƙi, faƙala liƙaumihi, da zai fita yaƙin sai ya ce ma mutanensa, mabiyansa, la yatba'ani rajulun malaka buɗa amra'atin, kada wani mutum ya bi ni wanda ya mallaki wata mace, mana mutumin da ya sabon aure bai tare da matar ba. Lafazin albudu asalin shi ma'anahu alfarj, mana wanda ya mallaki saduwa da wata mace ta hanyar halal, ko dai ta hanyar aure, sabon aure, ko kuma ta hanyar baiwa, ya siyo sabuwar baiwa amma bai sadu da ita ba, to kai ya bi ni yaƙi. Wa huwa yuridu an yabni biha wa lamma yabni biha, bai tare da ita ba, yana so ya tare da ita, har yanzu bai tare da ita ba, domin irin wannan ko da ya je yaƙi to zai zamto hankalinsa yana gida, kuma ba zai yi yaƙin da kyau ba, domin zuciyar shi ta allaka da wani sabon abin duniya da yake so ya ainihin biya buƙatarsa game da wannan al'amarin. Saboda wannan annabi ya ce kawai da ya bi ni. Wala ahadan bana buyutan, haka kuma wanda ya gina gida, walam yarfa suqufaha, amma bai kai ga ya kai linta, bai yi rufi ba, bai daga rufinta ba, shi ma wannan ran shi yakan allaka da ya rataye da wannan abin, shi ma kada ya biyo ni. Wala ahadun ishtara ghanaman aw khalafatin wa huwa yantaziru wiladaha, haka ko wani wanda ishtara ghanaman ya sai awaki, aw khalifatin, ko kuma raƙuma masu ciki, yana da raƙuma masu ciki sun kusa haihuwa, wa huwa yantaziru wiladaha, alhali yana jiran lokacin haihuwar wayannan dabbobin nasa, shi ma kada ya biyo ni. Kun ga wannan yana nuna cewa ratayuwa da abin duniya yakan hana mutum yi ma Allah da'a yanda ya kamata, musamman da'a irin ta jihadi wadda akwai tunanin akwai yiwuwar mutum ya bar duniya. Duk sanda ya kasance akwai wani abu wanda mutum yake so, to san wannan abin zai iya sa ya kasa jajircewa wajen jihadi, kusan ya dinga ainihin kawo matsala a cikin jihadin. Amma wannan labari ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke bayarwa game da annabi cikin annabawan Bani Isra'il.
Wanda yake gaya ma al'ummarsa haka. Amma sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun ba da misali game da barin dukiyarsu da barin duk abin da suke so su tafi yaƙi. Su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai sa masahabban shi wannan sharaɗin na cewa duk wanda ya sabon aure kada ya zo ba, ko wanda yake gini kada ya zo, ko wanda awakin shi sun kusa haihuwa kada ya zo. Bar sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sukan zo yaƙi ko da yau mutum ya aure, ya ji an yi kuwa na jihadi, to zai bar amaryar ya tafi. Akwai wani sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa Julaibib, wanda da kyar ma ya samu yayi auren. Ya daɗe yana neman aure ana hana shi saboda kasancewar shi bai da kuɗi kuma ba ɗan dangi ba a garin Madina. Din da ya je neman aure sai a ce a'a, baka da komai. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nema mai auren. Ya je wani gida ya ce yana neman aure. Aka yi ta murna, an ɗauka shi ya zo da kansa. Ya ce amma ba ni nake nema ba, ina neman masahabi na wane ne. Mahaifin ya ce to in dai haka ne sai mun shawara da mahaifiyarta. Yarinyar tana ji ana shawara take cewa kuna so ku mai da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya zo neman aure ku ce ba za ku bashi ba? Na yarda da zaɓin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mun, a aura mun duk wanda manzon Allah ya zaɓa mun. Saboda haka aka ɗaura aure. Ran da aka tare kuma sai aka yi kuwar jihadi. Bai wata wata ba, bai tuna cewa kai sabon aure ba ne, na daɗe ina son in yi aure. Nan da nan ya bar wannan baiwar Allah ya tafi wajen jihadi. Kuma da ya je wajen jihadin gaba gaba ya shiga. In wani ne sabon aure in ya je sai ga yana tsatsaya baya ko yana turowa da amaryarsa, amma shi sai ya shiga gaba gaba inda ake sa ran mutuwa a gurin, nan ya shiga kuma aka kashe shi shahada. Bayan gama yaƙi, manzo Allah sallallahu alaihi ke cewa a bincikawa da wa aka rasa, ce an rasa wani, an rasa wani. Ce ya ƙara bincikawa dai akwai wanda aka rasa, ya ce suka ce an rasa wani, ba su ambace shi ba saboda ba su gan shi ba. Yake cewa ni kuma na rasa Julaibib, ku je ku duba shi. Aka je aka duba shi. Manzo Allah sallallahu alaihi ke cewa a tambayi matarsa saboda ya ga mala'iku sun mai wanka, me ya faru da shi? Ta ce ai lokacin da ya ji ya kowar cewa a fito, lokacin fita ya yi, muna tare da shi. Saboda gaggawa da sauri ko wanka ma bai yi ba, haka ya fito aka kashe shi, ya yi shahada, mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala suka wanke shi. Sahabban manzo Allah sun buga misalai masu girma game da yakici abin duniya a lokacin da aka ce su zo su an ran Allah subhanahu wa ta'ala, ko sabon aure ko sabon gida ko menene, in aka kira sahabbai ba sa wata wata, sukan bar wannan dukiyar su ainihin ansa kiran Allah. To amma wannan annabi ne cikin annabawan bani Isra'ila yake wannan maganar, yake cewa duk wanda yake da ababen nan guda uku to kada ya biyo mu. Fa ghaza fadana min alqaryati salat al-asr aw qariban min dhalika. Sadaka fa gaza ya je wannan yaƙin, fadana min alqaryati salat al-asr aw qariban min dhalika, ya kusa da wannan garin da zai yaka salatul, kuma sallar la'asar ta kusa, ko kuma kusa da sallar la'asar, rana ta kusa faɗuwa kenan. Faqala lishamsi innaki ma'muratun wa ana ma'mur, allahumma ihbisha alaina. To gashi ana so a yaki a samu nasara, ga rana kuma za ta faɗi, rana ta faɗi kuma dole a dakatar da yaki. Wani zuba in ka sora kaɗan ka ci nasara, in aka ce to a dakata kuma, to gobe kuma sabon lale za a yi ko wannan nasarar da kaɗa ko gaba ɗaya ta koma baya, gobe kuma sai an koma daga farko. Saboda in mutum ya kusa cin nasara ana so ya mene? Ya karasa. To gashi an da kamar za a ci nasara kuma rana za ta faɗi. To sai wannan annabin ya ce ma rana, ana ma an innaki ma'mura, ke kina aiki ne da umarnin Allah. Rana da kake tana fitowa ta faɗi ba ita take turo kanta ba, ana turo ta ne a ce ta fito. In ta fito wallahi ba za ta dawo sai an ce ta dawo. Haka manzo Allah yake cewa duk sanda rana ta faɗi za ta yi sujjada a ƙarƙashin al'arshi, ta nemi izinin in koma, an ce koma sai ta koma. Mu muna nan ba mu san me ke faruwa ba. Manzo Allah ce saura kaɗan wata rana ta zo ta ce in koma, a ce koma amma ta inda kika fito, mana kin faɗi ta yamma ko, to koma musu ta yamma. Akwai ran da za a ba ta umarni sai ta dawo ta yamma. Saka rana Tana aiki ne da umarnin Allah subhanahu wataala. Allah ne ya ainihin halicce ta kuma ya bata wannan aikin miliyoyin shekaru, bata taɓa lalacewa ba, ko ta ce yau za ta yi hutu, ko ta gaji, ko sinadaran da ake sa mata sun yi expire za a canza wasu, ko injinan sun ragaji sai an kawo sababbin injina. Wannan ba aikin Allah ba ne, aikin mutane ne ko? Amma taqdirul aziz alim baya aiki a ce yanzu aikin ya lalace, sai dai in ya kaddaro mai ci lalacewar. Amma da rana da wata da sama daman yayi su tangaran, tun da yi su haka suke, ba su taɓa samun wani tasgaro ba. Ko a ce yau rana akwai matsala, injiniyoyi suna nan suna ƙoƙari, jama'a da Allah ayi haƙuri. To ya ce ke rana ma'amura wa ana ma'amur, Allahumma hbisha alaina, ya Allah ka tsare mana ranan nan kar ta faɗi har sai mun gama cin nasara. Fa hubisat, aka tsara rana hatta fataha Allahu alaihi, har Allah ya kawo cin nasara ga wannan annabin. Saboda haka wannan annabin a nan ba a ambaci wani annabi ba ne, amma Imamu Ahmad da Al-Hakim sun rawaito hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lam tuhbas ash-shamsu illa li Yusha bin Nun. Ba a taba tsara rana ba ga wani, rana ta faɗi a ce kar ta faɗi, sai ga Yusha dan Nun. Shine kawai ya samu wannan mu'jizar, rana ta faɗi yayi addu'a Allah ya tsare ta, ta ƙara zango da take a wani take yi ta ƙara. Lokacin da ya tafi layali sara ila Baitul Maqdis, a daren da ya tafi Baitul Maqdis an tsare mai rana. Sannan Annabi Musa shi ma akwai riwaya da take nuna cewa shi kuma an taɓa tsare mai alfijir, ko kuma an taɓa tsare mai alfijir kada ya fito da wuri, lokacin da aka ce ya ɗauko tabut, wannan akwatin na Annabi Yusuf. To shi ma ya yi alkawari zai dawo ga Banu Isra'ila kafin alfijir ya fito, kuma gashi bai ga wannan tabut ɗin ba, sai ya roƙi Allah subhanahu wataala ya jinkirta fitowar alfijir. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya tabbata a sira, a lokacin da ya yi Isra'i da Mi'raji, da ya dawo garin Makka, ya ba mutanen Makka labarin cewa ya je Baitul Maqdis kuma ya je sama kuma ya dawo. Suka ce ƙarya ne, wannan ƙaryar kowa ma ba zai yi da ita ba. Yace kuma ma da zan dawo na ga matafiya 'yan kasuwa na garin Makka, na gansu a hanya, kuma gobe za su dawo daidai lokacin da rana za ta fito, a lokacin za su shigo garin Makka. Sai aka ce bari mu gani, Allah kai mu gobe. To sai aka tsaya ana dako, ana jiran rana ta fito kuma a gansu sun mene, sun shigo gari. Dan yayi saitin cewa daga inda na gansu to yanayin tafiyar da suke yi, to za su shigo garin Makka a gobe lokacin fitowar rana. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah, Allah ya tsara rana kada ta fito sai sun shigo mene, sai sun shigo garin Makka. Sai aka tsara rana, sai ta yi saiti lokacin shigowar su, lokacin fitowar rana. To wancan korewar da manzo Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam na cewa ba a taba tsare ma wani rana ba, to malai suka ce za a ɗauke shi a cikin annabawan da suka gabata. Mana cikin annabawan da suka gabata ba wanda aka taba tsare ma rana sai shi Yusha bin Nun. Amma bai nuna cewa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai addu'a a tsare mai rana. Wannan ya tabbata a cikin kissa ta Isra'i da Mi'raji. Amma akwai hadisi da 'yan Shi'a suke yaɗawa na cewa daga cikin falalar Ali bin Abi Talib, shi ma wata rana bai yi sallar la'asar ba har ma ranar ta faɗi. Wai manzo Allah ne ya bacci a cikin cinyarsa, da ya bacci akan cinyarsa bai yi sallar la'asar ba har rana ta faɗi a lokacin yaƙin Khaibara. Saboda ka ya farka ya ga rana ta faɗi, hankalin shi ya tashi, ya roƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa da Allah a roƙa mai Allah a dawo da rana ta yi ribas. Kaga wancan na annabi ba wai ta yi ribas ba ne ko an tsayar da ita ne, ta yi jinkirin faɗuwa. A shi wannan wai har ma ta faɗi an shiga cikin dare. Sai aka ce to ranar ta dawo saboda Ali bin Abi Talib sallar la'asar, ta dawo ya sallar la'asar, sannan ta koma ta faɗi. To wannan hadisi ne mawdu'i, hadisi ne na ƙarya na kirkira. Kuma mai hankali ma ko da babu ko da isnadin ya inganta ma hankali zai iya cewa wannan hadisin ƙarya ne, balantana isnadi ne na ƙarya. Saboda na farko an ce sun ce wai manzala ne bacci akan ciryar Ali bin Abi Talib, haka hadisin ya zo. To shi manzala ya yi la'asar ko bai ba?
In sun ce yayi, to me yasa bai tashi Ali? Tunda in yayi ya kai yana bacci. To in bai yi ba, ya zai Ali bin Abi Talib yana ji ana sallah, waye limancin sallah lokacin da kai la'asar? Yana ganin an kira sallah, za a yi sallah, manzo Allah na bacci akan cinyarsa, amma bai tashi shi ba. Kaga wannan ba zai yi ba. Kuma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai damu ba, bai nuna damuwa sallar la'asar ta kubce ba sai Ali bin Abi Talib. Ina fata an gane. Saboda wannan yana cewa annabi ba zai yi bacci a ce har a yi sallar la'asar rana ta faɗi yana bacci ba wanda ya tashe shi ba. Kuma haƙƙi na Allah subhanahu wataala yana gaba da haƙƙi na kowa. Rana ta faɗi baka yi la'asar ba laifi ne mai girma. Saboda Ali bin Abi Talib ba zai yi a ce yana ganin manzo Allah yana bacci ba har kuma yaushe ma manzo Allah yake irin wannan baccin da ya rana haka, ce har rana ta faɗi bai yi la'asar ba yana bacci akan Ali bin cinya Ali bin Abi Talib. Sannan wannan abu ne da ya inda ya tabbata gaskiya ne, to ya kamata ya shahara, ko ba haka ba ne? Akwai kisa, akwai abu in ya faru to ba zai ce mutum biyu ko mutum uku ne suka san shi ba, saboda yana daga cikin abubuwan da dole abu ne bakon abu, kuma abu ne da baya koyuwa. Yanzu al'amarin rana, a ce rana ta faɗi sai kuma ta yi ribas ta dawo, da Allah wani labarin zai zama labarin da mutum biyu za su bayar ko uku ko kowa zai san labarin, duk duniya kowa sai ya sani ko, saboda abu ne zai faru ko lokacin ma ba wanda ya bacci. Sanda manzo Allah ya ainihin wata ya tsage, kaga da daddare ne tsage wata da daddare zai wani ma yana bacci ko, amma duk da haka kasancewar shi abu ne mai na ban mamaki, sai zama ya shahara da musulmai da wanda ba musulmi ba sun san cewa wata ya mene ya tsage. Har yanzu ma masu bincike sun gano cewa wata ya taba tsagewa. Kaga wannan da daddare ne ya faru, kila ma wani yana bacci. To ina ga rana, a ce rana ta faɗi kuma ta dawo ta ƙara fitowa, ai kaga labari ne da duk duniya kowa sai ya sani. Amma sai zama mutum biyu su ne suka rawaito hadisi, su kaɗai suka san da labarin, sahabbai duk ban sani ba, kuma an ce hakan ya faru ne lokacin an je yaƙi. Kaga wannan ƙarya ne. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin tafiya, bacci ya kama su. Da bacci, mun karanta hadisin a nan, bacci ya kama su har rana ta fito ba su sallah ba. Kuma da manzo Allah ke cewa man nama an salatin aw nasiya falyusalliha idza dhakaraha, ko la kafarata lahu illa dhalik, ko la kafarata laha illa dhalik. Wanda yayi bacci har lokacin sallah ya wuce, in dai bacci ne ba na ganganci ba, bai da laifi, in ya tuna ko ya farka sai ya sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbansa gaba ɗaya rana ta faɗi ba su yi sallah ba, ai ta fito ba su yi sallah asuba ba. Amma ba a dawo mai da ainihin rana ba ta ƙara komawa alfijir ya dawo ba dan ya sallah. Manzo Allah ya fa Ali bin Abi Talib daraja, ko ba haka ba ne? In dai za a dama Ali bin Talib da rana dan yi sallar la'asar, to ya kamata shi ma manzo Allah a dawo mai da alfijir shi da sahabbansa dan su yi sallar mene? Asuba. Haka hadisi ya tabbata a yaƙin Khaibar, a yaƙin Khandaq, Ghazwatul Khandaq, shi ma manzo Allah ya ce ranar yaƙin Khandaq, saboda yanda yaki yayi tsanani ya rincaɓe a lokacin, kuma ba a saukar da ayar take magana akan salatul khawf, saular tsoro da za a iya yi ko kana tsaye ko kana gudu ko kana kan abin hawa. Lokacin ba a yi wannan hukuncin ba, ba a saukar da wannan hukuncin ba, dole sai ka an daidaita sahu, an kalli gabas, an yi waye. To wannan yasa har rana ta faɗi ba su samu sun yi sallar la'asar ba. Manzo ke cewa la'anatullahi bal Allahu butunahum wa quburahum naran shaghaluna an salati al hatta ghabat ash-shams. Allah ya wadaran mushrikai, Allah ya cika kaburansu da cikansu da wuta, sun shagaltar da mu daga sallar la'asar har rana ta faɗi ba mu samu mun yi ba, saboda yaƙin yarin caɓe. Haka manzo Allah suka yi sallar la'asar bayan rana ta faɗi saboda tsananin yaki. To kaga da a ce za a dawo da rana wani ya sallah, da wa za a damawa? Manzo Allah da sahabbansa. Kuma in damuwa ne, manzo Allah ya nuna damuwarsa har yana musu mummunan addu'a, yaƙi ya hana ba su sallar la'asar ba. To kaga lokacin da ya dawo manzo Allah da rana, shi ma sai ya sallar la'asar shi da sahabbansa. Amma hakan bai faru ba. Saboda haka wannan kisa ce, Ali bin Abi Talib yana da falala, bai buƙatar sai kai ƙarya kafin ka tabbatar da mene falalarsa da matsayin da Allah ya bashi addini tabbatacce ne. Amma wannan kisa cewa an dame da rana ya sallar la'asar ƙarya ce. Saboda wannan annabi Yusha bin Nun shine annabi cikin Bani Isra'ila da aka dame rana da rana, kuma Allah ya bashi cin nasara. Fa jama'a al-ghanaim, bayan an gama yaki ya tara ganima. Faja'at yani an-nara naru lita'kulaha, faja'at an-naru lita'kulaha kin, sai wuta ta zo don ta cinye wannan ganimar.
Domin dama a ƙa'idar su aka ba su, idan an yaƙi an samu dukiya ta ganima, to ana so a tattara wannan dukiyar gaba ɗaya. Alamun Allah ya yarda da yaƙin, ya amshi yaƙin, babu wata matsala, shine wuta ta sako daga sama ta cinye wannan ganimar. Aka sanya musu. Falam tat'amaha, sai aka tara ganima shiru, wuta bata sako ba. Wani nuna cewa akwai matsala kenan. Faqala, sai wannan annabi ya ce, inna fikum ghululan falyubayi'ni min kulli qabilatin rajulun. A cikin ku akwai gululi. Ma'anan gulul, akwai kwange, akwai wanda ya ɓoye wani abu cikin kayan ganima kafin a raba, ko ke dan ba raba za a yi ba. Saboda ka yanzu falyubayi'ni min kulli qabilatin rajul, a kowace kabila mutum ɗaya ya zo ya min mubaya'a cikin kabilu na Bani Isra'il. Falazikat yadu rajulin biyadihi, saboda sai hannun wani mutum ya manne a hannun wannan annabin. Faƙala, sai ce, fikumul ghulul, to a cikin ku aka samu kwange. Falyubayi'ni qabilatuka, to kabilarka ta zo ta min mubaya'a, a cikin kabilarka ne wani ya sata. Falazikat yadu rajulaini aw thalathati biyadihi, sai ainihin hannun mutum biyu ko mutum uku suka manne a hannunsa. Kaga wannan ma yana nuna yadda Allah subhanahu wataala ya yi ma wannan al'ummar baiwa, ta yadda bai sanya hukunci ta hanyar gano abin da ke gaibu ba, sai sanya hukunci a zahiri. Mazalla yana raye, amma mazalla bai taɓa yin irin wannan dan ya gano wanda ya mene ya yi kwange ba. Ko da an mai wahayi baya faɗa, sai dai kila bayan mutum ya rasu saboda tsoratarwa. Amma ba a kama ɓarawo ta hanyar irin wannan a shari'a musulunci. Ana kama ɓarawo ne ta hanyar zahiri. Amma su sai aka sanya wannan hanyar, mutum ya mabaya, in shi ya sata sai hannun shi ya makale. Saboda mutum biyu ko uku hannun su ya makale. Faqala fikum al-ghulul, a cikin ku ne aka yi wannan satar kwangen. Faja'u bi ra'sin mithla ra'si baqratin min adh-dhahab, ya suka zo da wani katon abu, kai kaman kan shanuwa amma na zinari. Fa wada'uha, sai suka sanya ta a cikin kayan ganima. Faja'at an-naru fa akalatha, sai wuta ta zo ta cinye wannan. Summa ahalla Allahu lana al-ghanaima, to daga baya mu kuma wannan al'umma sai Allah ya halatta mana ganima. Ra'a da'fana wa ajzana fa ahallaha lana, ya ga raunin mu da kasawar mu sai ya halatta mana ganima. To wannan raunin da aka ce Allah ya ga raunin mu, ya nuna cewa al'umma da ta wuce ta fi mu ƙarfi kenan, shi sa mu aka halatta mana. Shi rauni da kasawa in a gaban Allah ne to matsayi ne, an gane ko? In Allah subhanahu wataala ka nuna ma rauni, ka nuna ma kasawa, to daman abin da ake so bawa yayi kenan a gaban Allah. Shi bawa daman ba komai ba ne, ƙoƙarin nuna shi komai ne to yakan fadar da darajarsa. Man tawada'a rafa'ahu Allah ko, wa man takabbara wada'ahu Allah. Duk wanda ya kankan da kai ya nuna shi ba komai ba ne, to sai Allah ya ɗaukaka shi. Duk kuma wanda ya ƙoƙarin ya yunkura ya nuna shi wani ne, sai Allah ya dankwafe shi. To wannan raunin da kankancin ma'anan a gaban Allah, ma al'umma nan tafi kowace al'umma nuna ma Allah kaskanci da nuna rauni a gaban Allah, yasa Allah ya yi mata sauƙi. Su kuma wancan al'ummomi ne masu girman kai, yasa aka musu wancan mene hukumar. Abin da hadisi yake nufi kenan. Babun an Ibn Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'atha sariyatan fiha Abdullah Ibn Umar qibala Najd فغنموا إبلا كثيرة، فكان سهامهم 12 بعيرا أو 11 بعيرا، ونفلوا بعيرا بعيرا. Abdullahi dan Umar yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba'asa sariyatan, ya tura wasu sojoji mayaka. Nan ce sariya shine sojojin da manzo Allah bai fita cikin su ba. Akwai ghazwa, akwai sariya. Ghazwa shine yaƙin da annabi ya fita. Sariya kuma sojojin da manzo Allah ya tura shi bai fita ba. Fiha Abdullahi bin Umar, a cikin sojojin akwai Abdullahi dan Umar, kibala Najd, can wajen Najdu. Fa ganimu iblan kathira, suka samu ganima ta ainihin raƙuma masu yawa. Fa kana sihamuhum 12 ba'iran, to rabon da aka ba su kowa ya samu raƙumi 12, aw 11 ba'iran, ko kuma raƙumi 11. Wa nuffilu ba'iran ba'iran, kuma aka ƙara musu raƙumi ɗaya ɗaya bayan wancan na rabo na asali. An Jabir bin Abdullah qala bainama Rasulullah sallam yaqsimu ghanimatan bil Ja'rana. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi yana cikin raba ganima a gurin da ake ce ma Ja'rana. Idh qala lahu rajulun, sai wani mutum ya ce mai, i'dil, kai adalci. Fa qala lahu laqad shaqitu in lam a'dil. Manzo Allah ke cewa aiko na tabe idan ban yi adalci ba, mana ni in ban yi adalci ba na tabe. A wata ruwayar shaqita, kai ka tabe, in aka ce ni ba na adalci to ka bani ka lalace.
Domin annabinka baya adalci kuma shi kake bi, to kai kuma ya zaka samu kanka kenan? Ko kuma ka taɓe yanda kake faɗan wannan maganar ga annabinka wanda ba wanda zai iya faɗanta. To wannan hadisin yana baka yanda mutane suke ko kuma yana lallashin mutum. A dai inda kake ba za ka rasa wani lalatacce da zai iya cutar da kai ba, komai matsayinka. Ka duba dai Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma a lokacin fa ba wai a Makka ba ne, a Madina ne. A Madina ma lokacin musulunci yayi ƙarfi, amma duk da haka ba a rasa wasu munafukai da za su ga cewa har yanzu sai sun cutar da Annabi ba. Gashi sun ce sun musulunta a zahiri, amma Annabi ya rabo, wani ya ce wai baka yi adalci ba. To kaga me kuma kake jira? To yanzu kai dan an ce kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, wanda ko kayin ko baka yi ba, bai kamata ka damu ba, musamman masu koyarwa. Cutarwa da baki daman wannan sunna ce. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam an ga mai maganganu iri-iri. Ana ganin ana garin Makka ana fama da mushrikai, ko ba haka ba ne? So kuma aka dawo garin Madina ana ganin musulunci yayi ƙarfi. To a nan Madina kuma sai aka kawo munafukai. Dan ka gane cewa ita duniyar nan mutum bai rayuwa ba tare da jaraba ba, ba tare da wani abu da zai dinga dan bata mai rai ba, wanda wannan shi ma sunna ce ta rayuwa, kuma yana ƙara daga darajar mutum. Allah bai kaddaro mutum ya rayu rayuwa gaba ɗaya komai mai daɗi ba ne. To wannan ba sunna bace ta Allah subhanahu wataala game da bayinsa mafiya yawa. Allah yakan jarrabi bayi, ko a jarrabe ka a kanka, ko kuma a jarrabe ka game da makiya da mahassada su ta faɗan maganganu marasa daɗi a kanka. To a garin Madina an samu munafukai da suka dinga cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan ƙarin daraja ne gare sa. Yasa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka ce ma Aisha radiyallahu anha ga wasu bawai suna zagin Abubakar da Umar radiyallahu anhum, sai take cewa Allah ne subhanahu wataala yake so sun rasu, amma bai so ladar su ta mene ta yanke, ko baka ba. Saboda haka sai aka samu su lalatattun mutane suna zagin su. Duk sanda ka zage shi, to kaman ka sa ya samu lada ne. Eh, kaman ka sa ya samu lada ne. Yasa wani malami yake cewa inda zai yi gulma, to ba wanda zai yi gulma sai dai ya gulman mahaifansa. Eh, inda zai yana gulma, to da babansa da mamansa zai dinga gulma. Aka saboda me? Yace saboda ban ga wanda ya cancanci in ɗauki lada ta in bashi ban ba babana ko mamata ba. To in ko ne gulman mutum, kamar na bashi kyautar lada ne ko? Yana can yana bacci ko yana harkokinsa, kai kuma kana nan kana gulmarsa, yayi kaza, ya shiga ya fita, yayi kaza. Ana ɗaukar ladarka, ana transfer ɗin ladarka zuwa account ɗin shi, baka sani ba. Yace to inda zan yi gulmar wani, to sai dai in gulmar mahaifina da mahaifiyata don in taimaka musu su ƙara samun mene? Lada. To in ko ban ba su lada ta ba, kuwa zan ba? To saboda ka cutar da mutane, in ka ji ana cutar da kai, ana magana kanka, ka gode ma Allah. Eh, ka gode ma Allah. Allah ya jarrabi mutane da kai, kada ya jarrabe ka da mutane. An gane ko? Mana ya jarrabi mutane da kai, kai ne abin surutun su, kai kuma ba su ba ne abin surutun ka. Kai harkokin gaban ka sun ishe ka. Domin daga cikin alamun kankantar rai shine shagalta da wani. Tun daga yana shagalta da wani, to ran shi karamar rai ce. Amma wanda ke da rai babba, aziza alaihi, zaga bai shagalta da kowa. Al'amuran gabansa na lahira, na ibadarsa da na duniyarsa sun ishe shi. Bai da lokacin da zai ce wane yayi ko bai ba, wane ya kyauta ko bai kyauta ba. In harkar lahira ce, zunuban shi sun ishe shi. Bai gama abin nan daidaita al'amuransa ba, mabalanta na ya waiwayo ya kalli wani. In harkar duniya ne, yana da harkokinsa, amma dan zaman banza a duniyance ko dan zaman banza a lahirance, idan za ga tafarraq, ya zauna bai da aiki, sai wani yayi kaza, wani bai kaza ba, wani kaza, wani kaza. Wannan bai da aikin yi ne. Allah kiyaye mu. To in haka ta faru da mutum, yayi haƙuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kanshi an ga mai manganu marasa daɗi, kuma Allah ce ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablikum. Da abin da za a gaya ma nan magana mara daɗi, kai haƙuri. Haka annabawa su ma an gaya musu. Na taɓa faɗa muku a nan motar a cikin mayurwa an bani Isra'il cewa wata rana Annabi Musa ya roƙi Allah cewa, ya Allah, ina roƙonka ka sanya mutane gaba ɗaya su dinga faɗan magana mai daɗi game da ni. Ni abin da nake so kenan. Sai Allah subhanahu wataala yake ce mai, a'a Annabi Musa, wannan abin ni ma ban ba kaina ba, balantana in baka. Mana ni shi kanshi Allah subhanahu wataala akwai masu maganan faɗan maganganu marasa daɗi a kansa, wanda shine yake azurta su, ya halicce su ibtida'an, ya ba su ci, ya ba su sha, ya ba su komai, ko yu'afihim wa yarzuquhum wa hum yu'dhunahu bishirki wal kufrani. Mutum ya ci ya koshi kuma ya zagi Allah, ya ce Allah na da ɗa. Wannan ma masu ɗan dama dama ne fa ko?
Masu sun yadda akwai Allah amma yana da ɗa, kaga zagi ne. Yace in ya mutu ba za a tashe shi ba. Allah ya turo da manzo ya ce ƙarya ne. Amma abincin Allah yake ci, iska Allah yake shaka, ruwan Allah yake sha, ƙasar Allah yake takawa, komai na Allah ne, rayuwar shi ma tana hannun Allah. Yace to shi kanshi ni kaina ban ba bayina suna faɗan maganganu game da ni, suna zagin Allah, wasu ma su ce ma ba Allah kwata kwata ma ba a yi shi ba, ba Allah kwata kwata misali. To kaga wannan yana nuna cewa mutum ba wanda yake kuɓuta daga sharrin bakinsa. Allah kiyaye mu. Babu makaman nabi sallallahu alaihi wasallam yutil mu'allafata qulubuhum wa ghayrahum min al-khums wa nahwi. Babun abin da manzo ya kasance yana bayar da mu'allafata, wanda ake lallasan qulubuhum. Qulubuhum ɗin nan naibul fa'il ne na al-mu'allafa wanda yake ismul maf'ul, shi sai ya zo marfu, wanda ake lallasan su, ana ganin musuluncin su bai ƙarfi ba, to in an zo rabo, wa ghayrahum da wasun su, min al-khumsi na khumsi, in an raba ganima dama akwai ɗaya cikin biyar ko sauran ganima aka raba ta daidai wa daida, amma ɗaya cikin biyar wannan akan ba manzon Allah ne to sallallahu alaihi wasallam. To wannan ɗaya cikin biyar din sai shi kuma ya raba shi inda ya ga dama. To akwai wasu mutanen da sun musulunta amma musuluncin su bai ƙarfi ba, to sai manzon Allah ya dinga ƙara musu, ya ƙara musu, yana lallashin su, ba wai dan musulunci yana buƙatar su ba, amma dai kada su shiga wuta. Wani ba bashi ba sai ya ce ya fasa addinin, to sai manzon Allah ya ta bashi, ta ba su. An Ibn Umar anna Umar asaba jariyatayn min sabi Hunain. Abdullahi da Umar ke cewa Umar radiyallahu anhu ya sami ‘yan mata guda biyu daga cikin kamammun bayi da aka yi a yaƙin Hunain. Fa wada'ahuma fi ba'd buyuti Makka, sai sanya su a wasu gidaje na Makka bayan an yi rabo kenan. Qala fa manna Rasul sallallahu ala sabi Hunain, sai manzo Allah yayi baiwa ga dukkan kamammun bayi na Hunain, ya ce duk ya yanta su. Fa ja'alu yas'auna fi sikak, sai ga su suna tafiya a hanya a layika. Fa qala Umar ya Abdullahi unzur ma hadha, sai Umar ya ce ma ɗansa Abdullahi, je ka duba me yake faruwa ne, na ji hayaniya. Qala manna rasul sallam ala sabi, ai manzo Allah ne bayan da suka fara cikin kumusin sa duk ya ce ya yanta su. Haka su ma sahabbai suka ce su ma duk sun yanta nasu, tunda ya za a yi a ce manzo Allah ya yanta mu mu yanta ba, kuma wanda manzo Allah ya yanta ɗin yanzu bayan da suke hannun sun zama surkan manzo, sun zama ainihin yantattun bayi wanda manzo Allah ya yanta, mu mun sake su mu ma. Qala idhhab fa arsil jariyataini, tafi ka saki wannan yan matan guda biyu. An Abdullahi qala lamma kana yawm Hunain, lokacin da yaƙin Hunain ya zo, athara annabi sallallahu alaihi wasallam unasan fil qisma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fifita wasu mutane a ainihin wajen rabo. Fa ata al-Aqra bin Habis mi'atan min al-ibl, sai manzo Allah ya ba wani da ake ce mai Aqra bin Habis raƙumi 100. In ba annabi sallallahu alaihi wasallam wake kyautar raƙumi 100? Raƙumi 100 a wancan zamanin dukiya ce, kamar ka ce mota 100 ko ka ce irin trailer guda 100 ko? Ka san ko gwamnatin tarayya ai ba za ta ba da wannan 100 ba in ba wani aiki za a mata ba, kyauta kawai. Wa ta unai Uyainata mithla zalik, ya ba wani sahabi shi mana ce mai Uyainata bin Badr, shi ma ya bashi 100. Wa ta min unasan min ashrafil arab, ya ba wasu mutane cikin manya-manyan larabawa. Fa atharahum yawma idhin fil qisma, sai manzo Allah fifita su wajen rabu. Akwai Safwan bin Umayya, shi ma lokacin gashi ba ce ya ce ya musulunta, amma ba dan Allah ya musulunta ba, dan an fi ƙarfin sa. Yace a lokacin gashi dai ya je yaki, amma duk duniya ba wanda yake ki kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da aka gama yaki sai manzon Allah ya bashi raƙumi 100. Ka san zaka baka raƙumi 100, ai an ka kuma ka shiga cikin matsala ko? Matsala ya za a tattaro su, a tattaro su kawai wani ya gudu. Ga kai ne za a ce an baka mota 10, to matsala ta farko ina za su kwana? A wani garejin zaka je ka sa su? Ko baka ba ne? To shi ma ya fara hayanin ya za a yi a tattaro su, a tattaro su, to yana neman masu taimakawa, ce sai manzo ce an ƙara ma 100. Kaga aiki ya karu kenan. Ya ce to ya ƙaro mai ma'aikata kenan. Manzo ce an ƙara mai 100. Ya ce bai gushi yana ƙara mun ba sai da na ji duk duniya ba wanda nake so kamar shi. Ka san wasu mutane su kyauta ce take sa su soka. An yi wa'azin shekara 10 ana wa'azi, 13, shekara 20 ma ana wa'azi ko? Duk wannan ayoyin, amma shi duk ba su bai gamsu ba. Sai da ya ji kyauta, sai ya ji duk duniya ba wanda yake so kamar manzon Allah. Ya tabbatar manzon Allah ba duniya yake nema ba. Domin mutum ya zo ya yi ƙarya, yakan yi ƙarya ne don neman wani abu ko? Don ya tara duniya. To wanda ya zo yana ba da wannan lalle ba duniya yake nema ba, akwai abin da yake nema shine lahira. To sai ya ji san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigi ransa, ya ga cewa duk duniya ba wanda zai iya wannan kyautar. To sai musuluncin ya tabbata kuma.
Yasa ana suke cewa da yawa mutum zai zo ya musulunta, ba abin da ya kawo shi sai neman duniya, amma za a bashi duniyar, kuma manzo Allah ya san duniyar ya zo nema. To daga baya kuma sai musuluncin ya zamanto ya fi soyuwa a kan shi fiye da duniya kuma da abin da ke ciki. Da kuma mutum ya fahimci musuluncin kuma sai kuma ya yi watsi da duniyar, sai ya zamanto kuma ko me za a bashi kuma ba zai bar addinin ba. Akwai wanda ya zo, manzo Allah ya bashi ghanaman baina jabalain, garken awaki tsakanin dutse da dutse, an cika su da awaki. Manzo Allah ce duk an baka. Aka ce mutumin har sauri yake yana waje, ka a ce a kira shi a ce an fasa ko? Ka san aka baka wata kyautar zaka ga ta yi yawa, kamar an yi mantuwa ne. Ba da sai mutum yana sauri ya bace, ka ce kai an yi kuskure, ba kai ake nufi ba. Yana tafiya yana wage, a kira shi, a kira shi, ga har ya kore ba wanda ya kira shi, ashe da gaske ne shi aka ba, saboda shi bai taɓa ganin irin wannan kyautar ba. Sai yana zuwa garin su kawai yayi ko ya ce ya mutane ne ku musulunta kawai, shine shawara. Fa inna Muhammadan yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqr. Ce Muhammad yana kyauta irin kyautar wanda baya tsoron talauci, bai tsoron talauci. Domin a lokacin da manzo ke ba da wannan awakin da zaka je gidan shi ko akuya biyar ba zaka gani ba, ya daure wa yana buƙatar su ko zai wani abu, ba akuya biyar a gidansa, amma ya ba da garken awaki. To me irin wannan kyautar baya tsoron talauci, kuma gaba ɗaya suka musulunta. To haka manzo Allah ke bar har in wani wasu sahabban ma wanda suka dan nuna damuwa, sai manzo Allah ce a'a, ai ku da kuka ga ban baku ba, to na san imanin ku kaman dutse yake, ba abin da zai motsa shi, an baku ko ba a baku ba, shi sa na ƙyale ku, na dogarar da ku ga yaƙinin ku da imanin ku. Amma wasu wanda kuka ina ba ina lallashin su ne. Akwai sahabin da manzo Allah ya ambaci sunan shi, ya ce daga cikin wanda nake kin ba saboda na san imanin su ya kai ya kawo, akwai wane. Yace wallahi na ji daɗin wannan kalmar fiye da a bani duniya da abin da ke ciki. Manzo Allah ya mun shaida cewa yakan zo ya rabo ya hana ni saboda ya yarda da ni. To kaga abun ma yanzu na aka yi rabo ba baka ba, ka dinga gaba da mutum kenan ko? Yanzu wani aka bashi kuɗi ya raba ya tsallake ka, daga ran kike kun kulla in ba sa'a ba. Saboda haka manzo Allah ke rabo wani zubin. Idan sahabbai sun yi tambaya sai ya gaya musu ga dalilin da yasa yake wannan rabon. To amma duk da haka qala rajulun, sai wani mutum ya ce, wannan duk wanda ga wannan magana da cikin munafikai ne, irin ƙauyawan nan wanda suke munafunci ya tabbata a zuciyarsu. Wallahi inna hadhihi alqismata ma'udila fiha wa ma urida biha wajhullah. Yace wallahi wannan rabon da aka yi ba yi adalci ba. Manzo Allah ne ya rabon fa. Kuma shi adalci, me ake ce ma adalci? Adalci shine a ba kowa abin da cancanta ko? To an yi yaki, kowa an ba shi rabon shi na asali. Wannan daman ɗaya cikin 10 ne da Allah ce, ɗaya cikin biyar ko? Da ya ce fa anallahi khumsahu walir rasul walidhil qurba. Daman wannan rabon na annabi ne. Shi manzala shi zai yi abin da ya ga dama da shi, amma kai a matsayinka na mayaƙi an baka rabanka da ka cancanta. To wannan kuma dama rabo ne na gwamnati. To manzala zai iya raba shi gwargwadon maslaha yanda yake so. Saboda ka ba magana rashin adalci da abin da baka cancanta ba. Yanzu kan mutum ne zo da kuɗi masallacin nan misali zai yi rabo, sai ba wani 100,000, sai ba wani 5,000, sai ka ce bai adalci ba? Aiki mai kamai, ai ba aiki kamai ba ko? Falala ce, wannan ya ga dama ya bashi 100,000, kai kuma ya baka 5,000. Saboda ka ba za ka ce bai adalci ba, saboda ba aiki kai ba. Inda aiki kai iri ɗaya da nashi aka ba shi 100,000, kai aka baka dubu, sai ka ce bai adalci ba. Amma ba aiki kai ba, kyauta ne zai bayar. Shi kuma mai kyauta in ya ga dama ma zai iya ba mutum ɗaya ko? Saboda ka ba maganar rashin adalci, akan kawo adalci ne sannan kuka yi aiki iri ɗaya aka bambanta ku. To wannan rabon da manzala ke dukiya ce ta gwamnati da Allah ya ce wa fa'ana lillahi khumsahu. Saboda manzala a wannan ne yake, amma asalin ganima ana raba ta daidai wa daida. Malamai suka ce hatta ma wanda ya je jiran kaya, jiran kaya kawai inda aje yaki da shi, amma shi mai jiran kaya ne ko kuma shi yake hada abinci, su ma ana ba su ganima. To amma abin da ya rage kuma, to wannan kuma manzala ya raba shi gwargwado. Sai ce inna hadhihi alqismata ma udila fiha, wannan rabon bai adalci ba. Wa ma urida biha wajhullah, kaji har da wa'azi kuma ba dan Allah akai ba. A'udhu billah. Wai ba dan Allah akai ba, ba a nemi yardar Allah ba da wannan rabon. Sai Abdullahi ya ce fa qultu, sai na ce wallahi la ukhbiranna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na rantsi da Allah sai na gaya wa manzon Allah wannan magana da kai. Fa ataituhu fa akhbartu, sai na je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na bashi labarin cewa ga abin da wani ya ce. Aka ce manzon Allah fuskar shi ta canza. Idan manzon Allah ya fushi za ga fatan naman shi ta yi ja nan kuma cinsa. Fa qala man ya'dilu idza lam ya'dil Allah wa rasuluhu.
To duk duniyan nan waye zai yi adalci idan Allah da manzonsa ba su yi adalci ba? Waye zai yi adalci? To amma manzala sai ya haƙuri, bai ce a kama wannan mutumin ba a mai bulala. Sai ce rahimallahu Musa, Allah ya ji kan dan uwana Annabi Musa, qad udhiya bi akthar min hadha fa sabar. An cutar da shi da abin da yafi wannan ma yayi haƙuri, saboda ka nima yana yi haƙuri. Shi ma Abdullahi dan Mas'ud da ya ga yadda manzo Allah ran shi ya tashi, hankalin shi ya tashi, sai ke cewa daga yau insha Allah ba za a ƙara wata magana mara daɗi in zo ga wa manzo Allah ba. To me amfanin faɗar? Tunda dai manzo Allah bai ce a kawo wannan amai bulala ba. Saboda ka sai ya ce to daga yau in na ji magana mara daɗi zan yi abin da zan yi, amma ba zan zo in faɗa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda idan ka ji an gaya mutum wata magana mara daɗi, kada ka zo ka faɗa mai, ce ai wani ya ce ma kaza. To sanda ka faɗa mai ɗin nan, to ka ba da gudunmawa wajen ɓata mai rai. Inda ya yi setin ya so kaya zai je gida ya share ki kwance shi hankalin shi a kwance, ko baka ba ne? Kana faɗa mai wannan abin sai ga ya fasa ma duk abin da zai, kila ma ya kasa bacci. To da Allah ya hana shi bacci? Kai ka hana shi bacci ko? Kai da damda baka faɗa mai ba, babu mutumin da ba a magana akan shi. Sai dai Hausan Bahaushe yana cewa wai kazantar da baka gani ba tsafta ce ko? Fa innal ladhi yu'dhika minhu sama'uhu wa innal ladhi qalu wara'aka lam yuqal. Abin da ke cutar da kai game da magana shine ka ji, amma in aka yi baka ji ba, amfani ma zaka samu ko? Abin da aka faɗa a bayan idanka kaman ba a faɗa ba ne, kai a gurinka dan baka sani ba, ba zai hana ka bacci ba, ba zai sama damuwa ba. Saboda ka daina kake ganin kana son mutum, to daga cikin son da kake mai, kada a faɗi magana mara daɗi. Kana ganin ai ina son ka, kace sai na gaya mai. To in ka faɗa mai, me amfanin me zai mai? Zaka ɓata mai rai ne a banza. In ma magana ta yi ƙarfin da zai sa mai hawan jini, ya sa mai hawan jini. Abin da zaka shine kai ƙoƙari ka bashi kariya a gurin, shikenan magana ta wuce. An gane ko? Shi sa shi mutum koda da kyakkyawan niyya mutum yayi, to ba a san a gaya mutum magana mara daɗi. Ko da kyakkyawan niyya ne ka je ka faɗa mai, kai abin da zaka yi dai ka bashi kariya a gurin, sauran kuma a rufe maganar, sai ya kwanta ainihin lafiya lau, ya bacci lafiya lau. Daman duk mutum, ba mutumin da ba a yin magana a bayan idansa, musamman in mutum yana ɗan motsi a cikin al'umma, ko idan akwai wata baiwa da Allah ya ba mutum, ko ta mulki, ko ta ilimi, ko ta kuɗi, ko ta sarauta, in dai mutum yana ɗan motsawa, ba matacce ba ne, to dole ya samu mahassada. In ga kowa ya shiru kanka, to baka motsawa. In ka ga ana jifan bishiya, ta yi menene? Ta yi 'ya'ya ne. Amma in ta bushe ta yangwane, ba mai bushe ba jifarta. To haka mutumin da kaga an ci magana a kansa, to ya yi abin alkhairi ne, misali wanda wasu za su ga ba su ji daɗi, wasu kuma sun ji daɗi. So ka sai mutum ya haƙuri. Manzala ce Annabi Musa ma an ainihin faɗa mai maganganu marasa daɗi. Ya ayyuhal ladhina amanu la takunu kal ladhina azaw Musa fabarra'ahu Allahu mimma qalu. Haka Allah ke kaddaro ma annabawa bayan sun gama da kafirai, kuma a cikin mabiyansu kuma sai a samu ko kuma masu cewa suna bin su a zahiri, sai a samu wanda maƙarya suke, babun suke bai su cutar da su. Manzala har sai da ya kai munafikai suka ce matashi ta yi alfasha. Kaga babu cutar da tafi wannan. Kuma aka yi wata ɗaya babu wahayi, manzala shiga damuwa, kowa duk wani masoyi manzala sai da shiga damuwa. Daga baya aka yi wahayi aka wanke ta. Saboda ka mutum ya zama mai haƙuri game da maganganun mutane. Kai ba komai ba ne, sai ka tuma da annabawa sun fi ka daraja ko an faɗa musu, to kai waye kuma zaka ce kana so ka zauna lafiya lau, kowa ya dinga gaya ma magana mai daɗi? Ba zai yi ba. Allah sa mu dace. To abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kurakuran da muka yi Allah ya gafarta mana. Na'am.
Kana wani zagi mutum, shi kana ka zunubin shi.
Ladarka ne. In kana bashi zagin shi, kana bashi ladarka.
Kullum muna faɗa kullum gwamnatoci mu suke mutum yar bayi kaza, Buhari ya kaza, kaza.
Ina zuwa, bari gama.
Buhari ya kaza, yar bayi kaza.
Eh.
To na zunubin malam, abin da in gaskiya ne, in ƙarya ne, ko ba mu fahimci abin da suke ba muke zagi su.
Eh.
Kan wa kuma?
A ƙa'idar tunanin sai ya zama kila akwai haƙƙi kuma za ka mai ciko ko? Eh, shi sa wani malami yake cewa ba maki shugaba zai zama azzalimi, amma in zagi yayi yawa kuma sai ga ciko za a mai a lahira. Shi ya sha ya danna haƙoƙi kuma ya sha zagi. To a matsayin shi na musulmi Allah ba zai bar wannan zagin ba. Allahumma sai dai wanda zaluncin ya zo kanka na haƙiƙa, kai an zalunce ka.
Kuma kana magana ne wajen ƙoƙarin neman haƙƙinka. Akwai gurare guda shida da aka ce ka aibanta mutum ba laifi ba ne. Wal qadhu laysa bi ghibatin fi sittatin: mutazallimin wa mu'arrifin wa muhadhdhirin wa limuzhirin fisqan wa mustaftin wa man talaba al-i'anata fi izalati munkari. Ka soki mutum ba aibi ba ne a guri shida. Guri na farko, yani mutazallimin, wanda aka zalunta ya kai ƙarar an zalunce shi, yana ƙoƙarin ƙwato haƙƙinsa. Wannan dan ya faɗi wane ya mun kaza, ya mun kaza, ya mun kaza, kaman a kotu ko wajen alƙali ko wani wurin da kake ganin in kai magana haƙƙinka zai fito, to wannan suka a wannan gurin ba laifi ba ne. Ko yanzu gidan rediyo mutum ya shiga misali, an zalunce shi, ya tabbatar an zalunce shi, ya yi rubutu ko ya maganganu, an mun kaza, babu ƙari ba ragi, ya faɗi abin da aka mai, kaga wannan ai suka ne ko? To wannan in dai an zalunce ka ne kana ƙoƙarin ɗauke ma kanka zalunci, to wannan bai shiga cikin giba. Sai wa muhadhdhirin, sai kuma wanda yake tsoratarwa, kamar mutum ne macuci, sai ka ga yana ƙoƙarin an san bashi a wani guri, kuma ka san in ya anshi bashi baya biya, ko baka ba ne? Sai ka ce ka yi hankali da wani, wani yana da taurin bashi, in ya anshi bashin ka, amma ba ƙari ba rage, da ka gama sai ka tsaya nan, ka kuma ka buɗe fayil ɗinsa, ka ba da tarihin abu ma ka gaya mai dai kawai, ka yi hankali da shi. Kaga wannan shi ma suka ne ko? Amma kai suka ne dan ka tsoratar da mutum game da kada ya faɗa ma tarkon wani macuci da yake mai ya so ya cuce shi, shine muhazzirin. Sai mu'arrif, kamar sanarwa, ana ciki kana so ka cige mutum amma yana da wani aibi da in ba ka ambaci aibin ba ba za a gane ba. Kamar mutum dan gurgu ne, kai kwatancin ka ce Abdullahi Abdullahi, ba a gane ba, sai ka ce wani dan gurgu, sai ga ko ya gane ko? Kaga dan gurgu ai aibi ne. To ko ka ce mai cin zanzana misali, ko dai wani aibi wanda yake ba zai ji daɗi a faɗa ba, amma kuma su kake a gane shi, in ba ka faɗi wannan aibin ba ba za a gane ba. Shi ma wannan suka ce wanda babu laifi a ciki, in dai mutum ya yi da kyakkyawan niyya. Sai wali muzhirin fisqan, sai wanda yake bayyana fasikanci a fili ba ɓoye ba, kamar wanda zai ɗauko kwalbar giya yana sha akan titi, kowa yana shan, kowa yana ganin sa. To wannan dan ka ce wani ɗan giya ne, dama a bayyane yake. Ko mutumin da yake sata, kowa ya san ɓarawo ne, an kama shi ya koma, an ƙara kama shi ya koma, sananne ne shi ma wannan dan an ce shi ɓarawa ne. Ko kuma karuwa da ta je ta shiga gidan karuwai, gidan karuwai da aka sani nan gidan karuwai ne, ta zauna ta ce ita karuwa ce, tana jiran kwastoma ya zo, dan ka ce wance karuwa ce, ba kai laifi ba, ko bulala ba za a ba mutum ba. Domin Allah ce wallazina yarmuna almuhsanat, ko masu jifan mata kamammu, su ne in ka musu kazafi za a kama ka. Amma ballaga za karuwa wadda ta yadda ita karuwa ce, dan ka ce mata karuwa ko fasika, duk ba kai laifi ba. Shine muzhirin fiskan. Sai mustaftin, sai mai neman fatawa, kamar mace ta ce mijina ya mun kaza, ya mun kaza, kaga aibin shi ta ambata ko, amma fatawa take nema, mai hukuncin, ko ni ne wani dan uwana kaza, mun yi kaza, yayi kaza, mun yi kaza, kana ambata matsalolin da ya haifar ma, fatawa kake nema, ba laifi ba ne. Sai na shida, wanda yake neman taimako wajen gusar da mummunan aiki. Kaga wani yana wani aiki mummuna, kai ba za ka iya hana shi ba, sai ka je wajen yan sanda ka ce wane rana kaza da rana kaza yayi kaza, ko kuma yana yin kaza, ko kuma suna shirin za su yi kaza, ka tona asirin su, kaga aibin su ka ambata. To wannan su ne gurare shida, kowanne yana da dalilai da suka malami suka tabbatar da cewa sukan mutum a wannan ba laifi ba ne. To suka gwamnati zai iya ɗaukar gulma, zai kuma iya ɗaukar ƙoƙarin gusar da munkari. Idan mutum yana ne dan ya gusar da munkari a abin da yake da tabbas, dan wani abin ba tabbas ko wasu abubuwa da yawa na gwamnati baka da tabbas, sai ran da kila kai mana za a naɗa ka a ce an baka minista, za a gane hakikanin me ke faruwa. To abin da kai baka da tabbas, ka kama bakinka. Eh, amma abin da kake da tabbas an yi zalunci, to shi ma za ka yi magana ne a gurin da kake sa ran magana za ta iya gusar da mene zalunci. Ina fata an gane. Amma kawai ka ce ka ta zagi, to wannan akwai hisabi. Ai shi ma musulmi ne kuma akwai yana da haƙƙi. Eh, to gaskiya ni nawa ba a tsallake mu gani, ina zuwa.
Daga mayu ɗaya da shiga mayu ɗaya. Wannan ma mayu ɗaya nan da
Ok, ga wannan hadisin ko? Matsala ce wa min ad-dalili ala anna al-khums li nawa'ib. Mun shi? Wannan ne ban yi ba ko? Eh, to wannan ne a guri na yana gaba. Ma'ana yana gaba ne, insha Allah rana ita za mu yi shi. Yana nan amma kuma shine inda za mu tashi.
Ko ba wannan ba, wannan fetin ko? Yawa, to shi za mu yi rana ita insha Allah. Ya dan hada abin ne. Na kuma magana sai mu fara
Mun kawo ƙarshen wannan.
Wannan ba.
Inda ka tsaya nan ka tsaya wani shafi ne na baya.
Okay. Hawa mun zo ƙarshe ko?
Magana ne Musa ya yi.
Oh, to za mu gyara insha Allah. Ranar ita insha Allah sai mu. Na'am. Ganima, eh.
Bayan yadda da suna son yaran
Eh.
akwai wanda ake ba ba kowa.
Eh.
Akwai kuma wanda special a ba su.
Eh.
To yanzu a hanyar da ke ciki abin da gwamnatoci suke yi da akwai security board da ake ajiya.
Eh.
Kuma ga kuma wanda muke mishi donation. Ajiye za mu tun daga lokacin da ake rubuta ana cire shi a ce wannan kuɗi za a yi saboda donation a ba wani wani za su yi ya halitta.
Eh. Eh, ya halatta. Gwamna, shugaba yana da ikon da zai ware wasu kuɗi ya ba wasu mutane na musamman, amma idan akwai wata maslaha da yake tunani cewa basun zai haifar da wannan maslahar. Eh, shugaba yakan iya kyauta, amma ba wai kai muhaba ba saboda wannan muna tare da shi. Duk wanda za a ba za ga akwai wata maslaha. Yanzu wannan da manzo Allah ya ba su, me maslahar? Saboda musuluncin su ya ƙarfi ko? To duk sanda shugaba zai bayar, dole ya kasance akwai wata maslaha ta al'umma, ko da kai baka fahimta ba, shi ya fahimta cewa ba su din akwai abin da zai iya haifarwa na maslaha. Eh, ko kuma zai iya tunkuɗa wani sharri. To inda akwai wannan, babu laifi shugaba ya bayar. Amma ya zama kawai ya bayar ne kawai saboda dan jam'iyyar mu ne, ba wani amfani da zai ma al'umma, babu wata maslaha, kawai dai tunda muna tare da shi zan bashi, to wannan akwai hisabi kuma amana ce. Saboda ka shi shugaba Allah ya bashi dama, amma kuma ba wai an bashi dama bace a buɗe abin da ya ga dama. Duk abin da zai wajibi ne tabbatar da akwai maslaha ta mene za ta dawo ma al'umma. Akwai wanda za a bashi saboda maslaha. Mutum ɗaya ne za a ɗauki kuɗi a bashi, amma saboda wani abu da yake ma al'umma ko abin da ya yi da ko wani sharrin shi da ake so a tunkuɗe, ba za a iya tunkuɗe sharrin ba sai ta wannan. Wannan duk shi mutum ya sani, kuma Allah zai mai tambaya, kuma Allah ya san duk abin da mutum ya san da wace niyya ne. Amma shugaba yana da damar da zai kyauta, amma in akwai wata maslaha, amma ba gaira ba dalili. To sai dai in mutum bai da shi a bashi abin da zai ci kawai, ba abin da zai zama mai kuɗi ba. Eh, na'am. Na'am. Eh. Ɗaya cike bisa huɗu. Eh. Amma bata mutu ba? Eh, za a iya yanka ta, matuƙar bata mutu ba. Eh, ba za a iya yanka ta. Na'am. Eh. Eh. Wane fi yawa? Yau to shi ya fi. Shi wancan an ba da mataki na ƙarshe ne. Alal aƙalla kai uku a wata, alal aƙalla kenan. Eh, Allah samu dace. Subhanaka, na'am. Eh. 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 Eh, to ai ba haka ake gyara ba, sai ka mai nasiha, ka ce ya maimaita abin da ya faɗa. A'a, to kai kuma kaga an yi abin nan. Ai shi an ce ma kada ka kai, kada ka gaya wa mutum, to in ka ce ya maimaita abin da ya faɗa, kaga ai ya ce to zai ce to akwai wani abu kenan ko? Ko ya maimaita ko bai maimaita ba dai ka sanya matsala tsakaninsu. So ake kai sulhu tsakaninsu, ka gani? Ka musu sulhu ba tare da wancan ya san wane yana gulminsa ba. Allah sauke. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. To Allah ya bashi lafiya. Mahaifin Alhaji Abubakar, muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya bashi lafiya. Allahumma shfi anta shafi, la shifa illa shifa'uka, shifa'an la yughadiru saqaman. Allahumma shfi anta shafi, la shifa illa shifa'uka, shifa'an la yughadiru saqaman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.